An ce gate suka sa rana ɗaya suka kama annabawan Allah suka kashe. Malamai suka tashi suka yi ta wa'azi, suka hada da malaman da suka biyo bayan annabawan, duk suka kashe. Haka suka yi. To da haka zaka ga Qur'ani haka yake maimaitawa, yace: "Laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila wa arsalna ilaihim rusulan." Allah yace: "Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa." Duk lokacin da wani annabi ya zo muku da abin da zuciyarku ba ta so, fariqan kazzabu. To don wani ya zage ka, su fa wayannan annabawa ne, kisa ake. Mu kuma yanzu iya abin da wani zai yi comment ya zagi fa. To kai wannan kai comment ake ai zagi, fariqan kazzabu, kuma annabawa ne. Wani ɓangare a ƙaryata su, wa fariqan yaktul, wani ɓangare ma su kama annabin Allah su kashe. To kai da ba kashe ka aka yi ba, zagi kawai na comment ɗin mutane ka kasa daure mai, ina kuma ran da kisa ya taho kanka, yaya za a yi? To shine malam yake cewa haka za iktada sunnatullahi, haka sunnar Allah ta hukunta azza wa jalla, mundu khuliqa Adam alaihi salam, tun lokacin da Allah ya halicci annabi Adam. Dama da ya ce masa qala habita minha jami'an, sai ce ba'dukum li ba'din adu. Za ku zo duniya sashi zai dinga kin sashi, saboda dole za a kawo abin da yake na daidai, wasu za su tsaya kan shi, wasu kuma ba za su tsaya kan shi ba. To sai ce ila an yarisa Allahu al-arda, har zuwa lokacin da Allah zai naɗe ƙasa, wa man alaiha, da duk wanda ke kanta. An yakuna sira'u bainal haqqi wal batil, shine jayayya zai kasance tsakanin ƙarya da gaskiya, mustamirran, zai ci gaba, wal khusuma da'ima, da kuma husuma ta dindindin, taratan bil lisan, wani lokaci za a yi ta da harshe, ko kuwa amma yadda yanzu zamani na social media da internet, wa taratan bisaifi, wani lokaci ma sai an yi da takobi, wasu sinani, da tsinin mashi, wal harbi sijalu, dama yaƙi goga ne, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi, yawman laka wa yawman alayka ne. Yau kai nasara, gobe ayi nasara a kanka. In kuma ka fahimci abin da Allah ya tsara na rayuwa, cewa man asha fi dunya fala budda an yara min al-aishi ma yasu wa ma yatakaddaru, shikenan. Dama sururun wa huznun ne, wa ijtima'un wa furqatan wa usrun wa yusrun, summa suqumun wa afiya. Da haka in ka shirya abu yau ka yi nasara, to ba abin mamaki ba ne gobe in ka shirya Allah ya jarrabe ka da karyewa, dan Allah ya nuna maka ɗin shi ɗin shi ne Allah da shi kaɗai ke tsara abu ya ce sai ya tabbata, kuma wanda sai hana shi tabbata. Wannan shine wal harbu sijal, dama yaƙi guga ne ai, ko kuwa? Walakin al uqba lil haqqi, sai dai duk yadda za a je a dawo, to kyakkyawan ƙarshe yana tabbata akan wanda suka tsaya gaskan gaskiya ne, wal aqibatu lil muttaqina, kuma kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa da Allah ya gama ba da labarin annabi Nuhu cikin suratuhu, bayan ɗauki ba daɗin da aka yi da abin da aka yi da tsoratar da shi da aka yi, ba Allah madaukakin sarki ya ce kadzabat qablahum qawmu nuhin al mursalin ba? Sun ƙaryata sun wa qalu majnunun wasdujirce mai suka yi mahaukaci ne, suka dinga buga mai tsawa ma. Fada'a rabbahu, ya daga hannu ya roki Allah, ya ce Allah anni magalubun, Allah an fa ƙarfi na, fantasir, ka kawo min agaji. Da Allah ya zo ya gama abin da ya faru a suratu Hud, da ya gama sai ya ce to tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Wannan labari muka ɗauko daga taskar gaiba muke baka labari, kai ma baka sani ba, ballanta na mutanenka, amma ka yi haƙuri, duk yadda za a je a dawo, wanda zai yi kyakkyawan ƙarshe, to masu tsoron Allah, Allah ka sa muna ciki.